بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama don hallara a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, da ke Kundila a cikin garin Kano, don ci gaba da karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka saba yi a irin wannan rana ta Asabar. Yau Asabar 22 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wacce ta zo daidai da 16 ga watan Agusta, miladiya 2025. Za mu gabatar da darasi na 18 tare da neman muwafaka daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Za mu ci gaba da gabar karatu da muke na wato siffofi da falala da alfarmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da su kuma ya fifita da su akan sauran annabawa da mursalai da halittun Allah baki ɗaya, hadda mala'iku. Wanda kuma cikin wannan alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka samu waɗansu alfarmomi, muka samu wasu falala da ɗaukaka a kan sauran al'ummai a dalilin kasantuwarmu al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Darasin da ya gabata, ci gaba da karatu da muke yi na irin alfarmomi da muka keɓanta da su kuma muka fifita da su akan sauran al'ummai da suka gabata, mun karanta wato daidai gabar da malaman nan suka yi mana bayani akan cewa mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sanya mana ƙasa ta zan wajen sujada a gare mu, ma'ana za mu iya yin sallah a kanta duk inda sallah ta kama mu, kuma kasancewarta a bar tsarki a gare mu. Idan babu ruwa, za ka iya yin taimama da ƙasa ka yi dukkan ibadar da za ka yi. Sannan kuma sai muka karanta cewa mu ne al'ummar da za a bambanta mu ranar alkiyama da wata siffa ko wata bayyana ta daban akan sauran al'ummai, shine za a tayar da mu masu farin feci na daga alamar alwala. To, bayani akan wannan gabar shine ya kai mu har zuwa ƙarshen, wato ainihin misali, a ƙarshen darasinmu na 17. Yau za mu tashi akan siffa ta biyar ko alfarma ta biyar ko baiwa ta biyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana a dalilin kasantuwarmu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine suka ce ikhtisasuha bil jumu'a. Wannan al'umma ta mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam An keɓance ta da wato ainihin misali Juma'a. Mu ne aka ba mu ranar Juma'a, sauran al'ummai ba a ba su ranar Juma'a ba. Wannan baiwa ta ranar Juma'a ita ma baiwa ce ta musamman, alfarma ce ta musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana mu al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka fahimci darajar ranar Juma'a, sai ka fahimci girman ranar Juma'a da wato ainihin misali falalar da ke cikinta da albarkar da ke cikin ranar Juma'a. Nan ne za ka fahimci girman wannan baiwa, girman wannan alfarma ta Juma'a da aka bamu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar rana ko mafificin ini da rana ta fito a cikinsa shine inin Juma'a. Mafificin ini da rana ta fito a cikinsa shine wato ainihin misali inin Juma'a. A cikinta aka halicci Annabi Adam alaihi salam a cikin wannan ini, a ciki aka shigar da shi aljanna, a cikin wannan ini aka saukar da shi daga aljanna. A wannan ini za a yi wato ƙiyamu, za a yi ƙarshen duniya a sa'a. A cikin wannan ini za a yi tashin alƙiyama, a yi hisabi. Allah ya datar da mu da alfarma da falalar da ke cikin ranar Juma'a. Hadisi ya tabbata inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yake bayyana mana wannan falala ta ranar Juma'a. An Huzaifata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Huzaifa radiyallahu anhu, qala, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adallallahu anil jumu'ati man kana qablana. Allah ya batar da waɗanda suka gabace mu gaburan wato misali ranar Juma'a. Allah bai ba su ranar Juma'a ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kautar da su daga samun ranar Juma'a a matsayin ranar su ta musamman. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fakana lil Yahudi yawmu sabt, don haka sai Yahudawa suka samu ranar Asabar, ma'ana sai Asabar ta kasance ga ranar ga Yahudawa. Wa kana lin nasara yawmul ahad, Nasara kuma suka Lahadi ta kasance tasu. Faja Allahu bina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sai Allah ya zo da mu. Faja'ala al-jumu'ata was-sabta wal ahada wa kadhalika huwa taba'uhum taba'un lana. Sai ya sanya wato Asabar da Lahadi duk suna biyowa bayan Juma'a, sai Juma'a ta zo kafin Asabar ta zo, kafin Lahadi ta zo, a yanda ranakun mako suke kewayawa, ko ba haka ba? Sai an yi Juma'a, gashi su suka fara zuwa gare mu, ko mu muka zo a bayansu, sai aka shiryar da mu zuwa ga Juma'a, kuma sai ya zan sai Juma'a ta zo kafin Asabar ɗin Yahudawa, kafin Lahadin Nasara. Wa kadhalika, to haka nan ne kuma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan ne kuma hum taba'un lana yawmul qiyama, su ɗinnan suna bayan mu a ranar alkiyama, suna bayan mu, su suke bin mu a ranar alkiyama. Kamar yadda sai Juma'a ta zo Asabar da Lahadi ke zuwa, to haka su ma za su kasance suna bayan mu ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Wa nahnu al-akhirun min ahli dunya, mu ne na ƙarshe a mutanen duniya, a al'umman duniya, al'umman annabawa a duniya, mu ne na ƙarshe. Wal awwaluna yawmal qiyama, kuma mu ne na farko ranar alƙiyama. A dalilin wa? A dalilin alfarmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Al-maqdiyu lahum qabla al-khalaiq, mu za a fara yi mana hisabi kafin dukkan halittu da suka gabace mu, dukkan al'umman da suka gabace mu, sai an fara mana hisabi. Mu za mu fara shiga aljanna. Allah ya sa mu dace a dalilin alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan ba ƙaramar falala ce ba a gare mu. To ya kai bawan Allah, wannan rana mai albarka ta Juma'a, kada ka barta ta rinka zuwa tana wucewa baka ribace ta ba. Kun san duk abin da aka fi gogayya da shi ba a cika ɗaukarsa da daraja ba. Ranar Juma'a ita ma ranar Idi ce, kamar yadda ranar layya ranar Idi ce, ranar sallah azumin, sallah azumi ko ƙaramar sallah ranar Idi ce. Ranar Juma'a ma Idi, ranar Idi ce, amma ita Idi ne da ke maimaituwa mako-mako. Waɗancan kuma Idi ne da ke maimaituwa shekara-shekara. Amma ita ma rana ce ta Idi. Shi yasa irin abin da ake yi a ranakun Idi ake yi a cikinta. Ana so ka yi wanka ko ka sa tufafinka mafi kyawu ranar Idi. To haka ita ma ranar Juma'a, domin rana ce ta Idi. To amma saboda ita tana maimaituwa mako-mako ko, to ba ma ɗaukanta wato a matsayin ranar Idi. Sai ka ga bakanike ma wato misali daga gareji da kayansa dakan-dakan ko, ba sai ana huɗu ba zai taso da wannan kayan ya zo ya yi sallar Juma'a. Sallar Juma'a ta yi, na fatan fahimta, amma bai fahimci alfarmar wannan ranar ba. Don haka mu rinƙa ribatatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljumu'atu ila aljumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma idza jtunibatil kaba'ir. Juma'a zuwa wata juma'ar da Ramadan zuwa wani Ramadan ɗin duk masu kankarewa ne ga zunuban da aka aikata tsakaninsu, matuƙar an nisanci manyan kaba'irai. Matuƙar an nisanci manyan kaba'irai. Duk sanda ranar Juma'a ta zo, to laifuffuka da ka yi ƙanana tsakanin wancan Juma'a, sai Juma'a ta tafi da su, ta kankare maka waɗannan zunuban baki ɗaya. Idza jtunibatil kaba'ir, idan aka nisanci manyan laifuffuka. Ana maganar manyan laifuffuka, waɗanne ne manyan laifuffuka? Ƙarya babban laifi ne, kaba'ira ce ƙarya. Ka san mun ɗauka ƙarya kamar wani abun wasa ne ko? Ƙarya na daga cikin kaba'ira. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi cewa shin mumini, ayakunul mu'minu bakhilan, shin mumini zai iya kasancewa mai rowa? Gashi mumini ne amma kuma ya zan yana da rowa. Manzo Allah sallallahu alaihi ce eh, zai iya yiwuwa. Sannan aka ce ayakunul mu'minu jabanan, mumini zai iya kasancewa mai tsoro? Manzo Allah sallallahu alaihi ce eh, mumini zai iya kasancewa yana da tsoro. Gashi mumini ne, akwai imani tare da shi, amma zai kasance yana da tsoro. Amma sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayakunul mu'minu kadhaban, mumini zai iya kasancewa mai ƙarya, maƙaryaci? Qala la, ya ce a'a, ba zai yiwu ga imani kuma ga ƙarya ba. Ƙarya na daga cikin kaba'irai, amma ka duba yadda ƙarya ta yaɗu a cikin al'umma. Allah ya kiyaye. To muna magana akan Juma'a ko, cewa matuƙar an nisanci kaba'irai. Su dai kaba'irai Malamai sun yi bayani cewa duk laifi da ka ji a Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun la'anci mai aikatawa, duk laifin da aka ce Allah ya la'anci mai aikatawa ko Allah yana fushi da wanda yake aikata kaza, kamar algus ko canja alamar iyaka, alamar iyaka ta gona ko alamar iyaka ta shago ko ta rumfa ko alamar iyaka ta gida makotaka. Manzo sassa ce la'anallahu man ghayyara manaral ard. Allah ya la'anci duk wanda ya canja alamar ƙasa. Kaga muna ɗauka ba laifi ba ne ko? Duka wannan cikin kaba'irai. Duk laifi da aka ce Allah yana fushi da wanda ya aikata, ko Allah ya la'anci wanda ya aikata, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya nisantar da rahamar kaza, ko kuma aka ambaci wata azaba ta musamman kamar wailul lil mutaffifin, ko azaba ta tabbata ga waɗanda suke tauye mudu. To duka wayannan kaba'irai ne, kamar ƙarya, kamar annamimanci, kamar shangiya da zina da dai sauransu, da yanke zumunta, duka na cikin kaba'irai. Matukar an nisanci manyan kaba'irai, juma'a zuwa wata juma'a, Ramadan zuwa wani Ramadan ɗin masu kankarewa ne ga zunubai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da ya kamata mu kiyaye ranar juma'a. Bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka kiyaye abubuwa kamar guda huɗu ko biyar ranar juma'a. Na farko, ka yi ƙoƙari kada sallar asuba ta riƙa kuɓuce maka ranar juma'a. Ba cewa ake ka rinƙa sakaci sauran ranakun ka rinƙa rasa sallar asuba a jam'i ba, an fahimta ko? Amma idan za ka riƙa yin tanadi na musamman don ka tabbatar ranar juma'a ne sallar asuba ba ta kubuce maka a kan lokaci kuma a cikin jam'i ba. Duk sallar asuba in ka halarta, manzon Allah sallallahu ya yi bayanin falala ta musamman a kowace rana ce. Manzon Allah sallallahu ce duk wanda ya halarci sallar asuba a cikin jam'i a kan lokaci, to yana da wata kariya ta musamman a wannan ini nasa. Allah ya masa lamunin kariya. Manzo Allah sassan cewa yayi ma duk wanda ya takale shi da fada, wanda ya salla asuba a cikin jam'i, ina fata an fahimta, duk wanda ya takale shi da fada to ya takale Allah ne da fada kai tsaye. To wannan kowace safiya. To amma ranar juma'a kar ka yadda sallar asuba ta kubuce maka ranar juma'a. In za ka riƙa yin tanadi na musamman don sallar asuba ranar juma'a kada ta kubuce maka, kai ƙoƙari. Domin an tambayi manzo Allah sallallahu cewa wace sallah ce Allah ya fi so, wace sallah Allah ya fi so? Manzon Allah sallallahu ya ce sallar asuba ranar juma'a a cikin jam'i. Sallallahu alaihi wasallam. Sallar asuba ranar juma'a a cikin jam'i. Allah ya datar da mu. Abu na biyu da ya kamata ka kiyaye bawan Allah ranar juma'a ita ce shine salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira na musamman ga musulmi muminai akan mu yawaita salati a gare shi ranar juma'a. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a.
Kada ka bari waya ta shagaltar da kai, danne-dannen waya ya shagaltar da kai. Ka yi ƙoƙari yadda duk za ka yi salati ko ɗimbin nawa ne, babu adadi, ranar Juma'a. Amma in ka tashi bayan sallah asuba ne a cikin azkar ɗinka, ko ka fita za ka tafi gona, ko za ka tafi aiki a kan babur ɗinka, ko a mota, ko a kan kekenka, ko a motar haya, ko kana tafi a ƙafa, ka yi kana tafiya kana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je asibiti ne kana layin ganin likita ranar Juma'a, wannan zaman da ake na jiran ganin likita, ko ka je banki ne, Galadima, ka san ku saraki akwai zuwa banki, ko ka je banki ranar Juma'a kana layi, ko duk inda ka je dai, ko kuma ka zauna a kantinka ko a shagonka, duk 'yar gabar da aka samu babu masu ciniki, ko a ofis, a duk yanayin da kake za ka iya yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a. Sannan uwa uba, kada ka bari sallar asuba, ai sallar Juma'a ta kubuce maka ranar Juma'a. Ka yi ƙoƙari ka kasance cikin as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suke zuwa lokacin Juma'a da farko. Kar ka yarje ma kanka kullum kana cikin 'yan buga bodi, ko? Ka san buga bodi? Karen mota, ba sai mota ta fara tashi sai daki bodin mota ya ɗale ba? A ce kai kullum Juma'a ka kullum sai an fara kabbara, ko za ka ga mutum ya taso yana ciniki ko wani abu da sauransu, ko kuma shagala ko rauni ko kasala. Ba za ka kasance cikin waɗanda suke zuwa da farko ba. Ga bayanai na falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan zuwa ranar Juma'a da farko akan lokaci. Kuma in ka zo ka shigo masallaci, ka samu irin sahu na farkon nan, sahu na farko farko ka samu ka zauna ka yi ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka yi karatun Qur'ani bayan ka yi nafila ranar Juma'a. Amma in kana da wani aiki na musamman wanda yake wajibi, wanda kake sauke wa al'umma, ina fata an fahimta, wanda zai kange ka ga bari zuwa akan lokaci, baka da laifi don baka zo akan lokaci yadda muka yi bayani ba. Amma kada ka yarje ko da a haka din ne cewa sai kawai in an gama huɗuba za a tada sallah tukunna za ka taso ka zo sallar Juma'a a gurguje. Kana yi wa kanka asara mai ɗimbin yawa. In zai yiwu ka yi ƙoƙari ka kiyaye karanta Suratul Kahfi, abu na huɗu kenan a ranar Juma'a. Ka yi ƙoƙari domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da karanta Suratul Kahfi a kowace ranar Juma'a. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa ba shine abubuwa na falala da suka danganci ranar Juma'a ba. Cikin takaitattun abubuwa da zan faɗa guda biyar. Abu na biyar shine ka yi ƙoƙari ka ribaci wata sa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa akwai wata sa'a a ranar Juma'a wacce matuƙar bawa ya yi addu'a a cikinta, tabbas Allah zai karɓa. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan sa'ar. Malamai dai sun yi bayanai, wato irin waɗannan bayanan suna zuwa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da an ayyana takamaiman lokaci ba, don musulmi ya yi ƙoƙari ya yi ƙwazo, kamar yadda aka yi dangane da daren Lailatul Qadr kenan ko? Kaga ba a bayyana ba.
Malamai sun yi ta bayani har dai misali kusan malamai da yawa sun tafi akan cewa daren 27 ne ko? To haka ita ma wannan sa'a ta ranar Juma'a malamai sun yi ta bayani. Wasu su ce a farkon yini ne, wasu su ce a'a, daidai lokacin zawali. Bayanan malamai sun kai wajen 40 wajen ƙoƙarin tantance wacce sa'a ce. Wasu su ce daidai lokacin da liman yake fitowa, wasu su ce tsakanin huɗu ba ta farko da ta biyu, waɗansu su ce bayan la'asar ne. Amma kamar yadda bayanai da yawa suka tafi akan cewa wato ainihin misali 27, daren 27 shine daren Lailatul Qadari mafi rinjayen zato, to haka mafi rinjayen magana shine cewa wannan sa'a tana kasancewa ne ranar Juma'a bayan la'asar. Kuma musamman in ka ɗauki, in ka haɗa da bayanin da malamai suka yi na hafizu ala salawati was salatil wusta, salatul wusta aka fi rinjayar da cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta. To da yawan malamai sun fi tafiya akan cewa wannan sa'a tana kasancewa ne bayan la'asar. Sau da yawa muna yin asarar wannan lokaci saboda wato ainihin misali ana ganin lokaci ne na faraga. A ranar Juma'a masu aikin ofis sun taso daga aiki tun ƙarfe 1, ba za a koma aiki ba, ina fatan fahimta. To kuma maimakon a ribaci lokacin sai a yi tashar holiya ko zaman daba. Idan zai yiwu bawan Allah, duk wasu commitments da za ka yi ka kauce ma wannan ranar sai abin da wannan lokacin, don ka zauna musamman a lokacin a ce kana karatun Alƙur'ani mai girma ko salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko istighfari. Sannan idan ka yi addu'a, insha Allahu tabaraka wa ta'ala Allah zai karɓi addu'arka. Dan kana neman biyan buƙata ko yayewar wata damuwa, ka ribaci wannan lokaci. Magabata da yawa, hikayoyi sun zo da yawa na magabata da yawa da suka jarraba yin addu'a a wannan lokaci, kuma wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa musu addu'arsu. Don haka wato ainihin misali mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Kuma jama'a, wannan na daga cikin ribatar lokaci na rayuwa. Za ka yi nadama idan ka rinka tafi da wannan lokaci naka a shiririta ba tare da ribatar lokacin ba, musamman bayan la'asar ɗin nan. In kana da daba da kuke zama, wani majalisi da kuke zama kuna hirar duniya, kai ƙoƙari ka kauce ma wannan dabar ranar Juma'a bayan la'asar. In ma da za ka kaukace ma dabar gaba ɗaya, ka daina zaman dabar, ka je ka riƙa yin abin da zai amfane ka, ko karatu, musamman kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Ka yi ƙoƙari misali idan baka haddace Suratul Baƙara ba, ka kauce ma dabar hirarku bayan la'asar da zimmar in Allah da kana so ka haddace Suratul Baƙara, ka musanya hirar majalisa bayan la'asar, ka musanya da ƙoƙarin haddar Suratul Baƙara, ka ga ribar da za ka yi, ko ba haka ba? Shikenan Allah ya musanya maka da abin da ya fi alheri, ko ka musanya ma kanka, ko Allah ya taimake ka yi maka muwafaka, sai ka ga lokaci guda ka haddace Suratul Baƙara. To in ka haddace Suratul Baƙaran kuma bayan ka jarabta wannan lokacin, in ka gama haddace Suratul Baƙaran ka ji ta zauna, shikenan kuma sai ka ce to dama buri na an haddace Suratul Baƙara, bari in koma zaman majalisar. Me ya kamata ka yi? Ba sai ka ci gaba ba kawai.
Kuma dama ka kasa ka ƙara kusantar ajalinka ne yayi, ko ba ka bane? Dama ka ƙara kusantar ajalinka ne yayi. In ka ɗauki wata 6 ne ka haddace Suratul Baqara misali, wata 6 ya tafi daga cikin rayuwarka, za su dawo ne? Wannan fa misali ne na gwari-gwari irin yadda za mu ribaci lokacinmu. Da yawa muna asara lokacinmu, lokaci mai tsada, lokaci mai amfani, amma mutum ya yarje maka, wallahi wallahi duk wanda yarje makansa zaman daba bayan la'asar titir a rayuwarsa, malam kai shekara 30, shekara 40, kullum wasu ne ka zo ka zauna a daba, a yi hirar bal, a yi musun siyasa, ko ba haka ba ne? A yi hirar motoci, brand model kaza ta fito, a yi hirar waya, shikenan kullum ka yarje ma kanka kawai, shikenan bayan la'asar za ku zo ku yi wannan zaman, har rashin lafiya ta zo ta kama mutum, a kwantar a tayar, ajali ya yi lokacinsa. Wallahi za ka yi nadama. Wannan bayan la'asar ɗin da kake zama kuke hira, wallahi sai ka yi nadama, banda zunuban da watakila za ka ɗauka na musu ko ƙarya ko yi da wani. Kawai asarar lokacin kawai ya isa ka yi nadama. Allah ya sa mu dace. Wannan falala da yawa take ta ranar Juma'a. Allah ya datar da mu ga albarkar ranar Juma'a. Shi yasa wato misali, hatta a ce Allah ya yi mu mutum cikawa ranar Juma'a, akwai falala ta musamman, akwai kyautatuwar zato a gare shi cewa ya yi cikawa mai kyau. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. To kaga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce kawai aka mu ne kawai aka ba mu ita wannan rana ta Juma'a. Akwai hadisi da yake tafiya tare da wannan, wanda shike ba wai akan Juma'a ce kawai ba, amma irin wannan bayanan, wannan falala da alfarma da Allah ya yi ma wannan al'umma ta mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wato ainihin misali cewa mu ne muka fi kowa ƙarantar aiki, amma kuma muka fi lada. Al'umman da suka gabata ba sa samun ɗimbin lada irin namu. Kamar yadda nake mana bayani a darasin da ya gabata na 17 cewa daga cikin uslubi na Alƙur'ani da uslubi salo na manzon Allah sallallahu, na karantarwa manzon Allah sallallahu, manzon Allah sallallahu yakan riƙa karantarwa da misali, wajen buga misali yake cewa misalinku da misalin al'umman da suka gabace ku. Manzo Allah sallallahu musamman yana nufin Yahudawa da Nasara. An fahimta ko? Yahudawa da Nasara. Ya ce misalinku da su shine kamar misalin mutumin da ya yi niyyar wato sanya neman 'yan aiki, 'yan ƙodago da za su yi masa aiki. An fahimta ko? Sai ya samu rukunin mutane na farko, sai ya ce za su yi masa aikin ƙodago barema a gonarsa daga fitowar alfijir zuwa rabin ini. A gwari-gwari mu ce zuwa 12 rana ko? Daga fitowar alfijir zuwa 12 rana. Sai rukunin mutane na biyu, su kuma daga 12 rana zuwa la'asar za su yi masa nasu aikin daga 12 rana zuwa la'asar. Sai kuma rukuni na uku, su kuma za su yi aiki daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Shikenan sai kowane rukuni ya yi aiki akan Yarjejeniyar da aka yi da shi. Rukunin farko ya aiki daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, zuwa 12. Rukuni na biyu ya yi aiki daga 12 zuwa la'asar. Rukuni na uku ya yi aiki daga la'asar zuwa faduwar rana. Mu ɗauki wannan season, wannan lokacin da muke ciki shine season da ake cewa sama ko lokacin ɗumi. Wannan lokacin alfijir yanzu yana ketowa mu a nan ƙasar mu yanzu aƙalla ka ce abin nan ƙarfe 5 na asuba a gajeren kari ko? Kaga daga ƙarfe 5 na asuba zuwa 12 rana misali, kama ce zuwa azahar ne ma ainihin yadda hadisin ya zo zuwa azahar. Yanzu azahar na shiga zuwa wajen ƙarfe nawa? 12:30 da minti ɗaya ko? To kaga in kai lissafi daga wannan zuwa lokacin zaka ga kana awa 7:30 ko awanni har 7:30 za su yi aiki. Su kuma wanda za su yi aiki daga zuwa la'asar, daga 12 rana zuwa la'asar, yanzu la'asar wajen ƙarfe 4 ne ko? Kaga aikinsu zai kasance kusan awa 4 ko ka ce awa 3:30 daga azahar zuwa la'asar. Su kuma waɗanda za su yi aiki daga la'asar zuwa magariba, su kuma lokacinsu ko awa 3 bai cika ba, aƙalla ka ce awa 2 da minti 45 misali, ko awa 2 da minti 45. Kaga lokaci na aiki na mutan farko ya ninka, ya kusan ninka na mutane biyu ko? Mutane na biyu lokacinsu ya ninka na uku, balle na farko in ka kwatanta shi da na uku. Amma mutumin nan da ya zo ba su ladan aiki, da ya zo ba su ladan aiki, ya ba ma rukunin farko ladansu, ya ba ma rukuni na biyu ladansu, da ya zo ba ma rukuni na uku ladansu, sai ya ninninka ladan rukuni na ukun nan. Gashi lokacinsu fa bai kai na wa'yancan ba. Ina fata an fahimta. Lokacinsu bai kai na wa'yancan ba, amma sai ya ninninka ladan. Sai wa'yannan suka yi ƙorafi. Ita ai dama ba yarjejeniya cewa na yi muku za ku yi aiki kuka ce kun yadda ko? Ko ba haka ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne rukuni na uku, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne rukuni na uku, mu ne muka fi kowa ƙarancin aiki, amma kuma ladanmu ya fi na sauran al'ummai. A dalilin me? A dalilin kasancewarmu al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan alfarma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kamar yadda ya faɗa a wancan hadisi, mu ne na farko. Allah ya datar da mu. To sannan kuma malaman nan suka ce an fifita, an mana alfarmar sallama ko aljumu'atu, juma'a da kuma sallama da faɗin amin a sallah. Wannan su ma na daga cikin abubuwan da aka fifita mu a kan sauran al'ummai, sallama da kuma faɗin amin. Sallama ita ma tana da albarka mai yawa, tana amintarwa daga tsoro ko? Daga an ce assalamu alaikum, ko mutum ɗin ko shakka kake ji sai ka ji ka samu nutsuwa, ko ba haka ba? Me yasa a Hausance muke cewa wai menene ɓarawo da sallama? Eh? Ga ƙarfin hali ko? Ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Me yasa? Ai saboda abin da ike tabbatacce shine In dai aka yi sallama akwai aminci, ko ba haka ba? Don haka ɓarawo bai cika yin sallama ba, saboda ba da aminci ya zo ba. Amma daga an yi sallama sai ka ji menene? Aminci. Ko a daji ne ka haɗu da mutum, ko baka san shi ba, bai san ka ba, in dai aka yi sallama sai ka ji mene? Sai ka samu aminci da nutsuwa. Tahiyyatun min indillahi mubarakatan tayyiba, ko gaisuwa daga Allah mai cike da albarka, mai cike da tsarki da kyau. Allah ya samu dace. To mu ne kawai, wannan na daga cikin abin da aka keɓantar da mu akan sauran al'ummai, mu ne kawai muke sallama. Sai kuma faɗin amin a sallah. Wannan amin ɗin da muke faɗa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi bayanin falalarsa, cewa wato ainihin misali idan amin ɗinmu ta dace da ta mala'iku, ko Allah tabaraka wa ta'ala yana gafarta mana zunubai. Haka in ka haɗu da ɗan uwanka kai sallama ku kai musafaha da shi, Allah yana kankare muku zunubanku. Kuma sallaman nan wato ainihin misali ana so a yawaita ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah ba za ku yi imani ba sai kun yi soyayya da junanku, sai kun ƙaunaci junanku. Ba za kuma wato ainihin misali ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani. Ba za kuma ku yi imani ba, ma'ana imaninku ba zai inganta ba sai kun ƙaunaci junanku, ya zan babu gaba a tsakanin junanku. Kada ku bari wasu abubuwa na daban su zo su sanya gaba, kuna muminan juna su zan sun sanya gaba a tsakanin junanku, ko bambancin ƙabila, ko bambancin gari, ko bambancin jam'iyya. Bare yanzu misali masifar da muke fama da ita ta cewa wai unguwa da unguwa wai ana gaba har a kashe kai, ko har ana kisa. Allah ya sauke. Wannan jahiliya ce fa, wallahi tallahi wannan jahiliya ce. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bana shiryar da ku zuwa ga abin da idan kuka aikata za ku samu ƙaunar juna, za ku so junanku ba? Sai sahabbai suka ce, muna buƙata ya Rasulullah. Ce, ya ce afshu salama bainakum, ku abin nan, ku yada sallama a tsakaninku, ku yawaita sallama ta yadda ko da ka haɗu da ɗan uwanka daga wannan gefen na fila ɗin nan, ko sai ka kewaya, sai shi ma ya kewaya, ka kewaya ta dama, shi ya kewaya ta hagu, sai kuka haɗu da shi ta ɗaya gefen, ku sake sallama wa junanku. Ina fata an fahimta, ya kai ga haka. To don haka wannan na daga cikin abubuwa da aka fifita mu akan sauran al'ummai a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗin amin. Kuma wannan sallama da amin ɗin nan na daga cikin siffofinmu a cikin wato littattafan da suka gabata, a cikin Bible, a cikin Linjila. Wannan na daga cikin siffofin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bisharar da littattafan da suka gabata suka yi na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa al'ummarsa al'umma ce mai faɗin amin. To Allah ya datar da mu. Za mu dakata a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ba mu sa'a. Ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزم أحزاب الكافرين اليهود الظالمين، وانصر إخواننا المستضعفين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم عجل الفرج عنهم يا رب العالمين. اللهم عجل الفرج عنهم يا رب العالمين. اللهم عجل الفرج عنهم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alheri.